بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 28 ga watan 4, Rabi'ul Awwal kenan, bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu wanda wannan rana ita ta yi daidai da 12 ga watan 11 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke babu abin nan ɓangare na mu'amalat. A wannan satin da ya gabata mun gama karatu akan arza'a, babu raza, babin shayarwa. Yau kuma za mu shiga babi wanda ke magana akan nafaka. Idan aka ce nafaka shine waton a ciyarwa. Na barisa na mama da yake. Ok, ta to ya kamata mu ga malami. To alhamdulillah, san waɗanda suke malamai ya kamata a riƙa ganin su a majalisi da to masha Allah. A shayarwa, jama'a, za mu ga a cikin karatun da za mu yi yanzu insha Allah muhimmancin shayarwa, da shayarwa wadda take wajibi da wadda ba wajibi ba, da wadda an so mutum ya yi amma ba wajibin shi ba ne, da wadda za ta kai hukuma ma za ta iya riƙonka da laifi akan baka abin nan ba, sorry, baka yi ciyarwa ba, na ce shayarwa. Shayarwa mun gama babin da ya gabata. Ciyarwa, an nafaka. Ciyarwa ɗin nan tana cikin abubuwa waɗanda Allah maɗaukakin sarki a yake so, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wurare da dama, wanda suke tafiyar da fushin Ubangiji, wanda ciyarwa ɗin nan yana kawo yarda ta Ubangiji, yana kawo ni'ima ta sauka ta ƙara arzikin wanda yake ciyarwa. Hadisai da yawa sun zo akan muhimmancin ciyarwa. Mutum ya ciyar ba wai ma abinci ba, ruwa wannan idan mutum ya ciyar sai Allah ya gode mashi. Kamar da muka gan misali dabba fa, walaƙantattar dabba wadda idan ma mutum ya aje ta ba da wani dalili ba, a kullum sai an ɓangale wani nau'i na lada mai yawa a cikin ladashi. Amma wata mata, ita ma ƙasƙantattan mata, saboda karuwa fa, ta tausaya ta shayar da wannan ƙasƙantattar dabba, shine kare, ruwa. Akan haka Allah ya aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya gode mata. Allah fa, Allah aka ce ya gode mata, fa shakarallahu laha, sai Allah ya gode mata saboda wannan jajirtaccen aikin da ta yi ita wannan karuwa. Fa adkhala aljanna, Allah ya mata sakamako da aljanna. Allahu akbar. To ina ga Mafi girman halittar Allah shine ɗan adam. Ko mala'iku ba su kai darajar ɗan adam ba. Dan mala'iku Allah ya sa su tsaro ga ɗan adam, masu hidima ga ɗan adam, wanda suke kula da aikin ɗan adam. Kaga ko a normal circumstances, a normal tafiya ga al'ada, mai gadi da masu hidima wa sarki ba su kai darajar sarki ba. Ai dan shi ne suke hidima ga sarki. Yanzu nan ba mu san iyakan mala'ikun da Allah ya saka tare da kowane ɗaya daga cikinmu ba. Ga mala'ikan dama da hagu, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wanda ke rubuta aikin alkhairi da aiki na wanda ke rubuta aikin da ba na alkhairi ba, da mai tsaron gaba da gare ka, min bayna aidihim wa min khalfihim, da mai kula da idanunka, da mai kula da mai da sauransu, tun kuɗi maka in wani bala'i zai zo baka sai da aka yi ba, ka yi addu'a za ka fita, tun kuɗi maka, da wanda suke kula da gidanka, duka fa wannan mala'iku fa. To balle wanda ya ciyar da ɗan adam wanda fi kowa da kowace halitta daraja cikin halittun Ubangiji. Ana ji da kyau da kyau jama'a ko? To in haka ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce Allah ya sanya rahama da jinƙai ga duk wani abu mai anta, wannan hanta, waton duk wani abu mai rai Allah Maɗaukakin sarki ya saka a tausaya mashi. To don haka ashe ciyarwa ba ƙaramin al'amari ba ne wanda yake hushe hushin Ubangiji, wanda Allah yake so, wanda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yabon sahabban shi in ya ce abin nan a ciyar, sai ka gani da mai kwanon dabino da mai tiya ta dabino da meme, duk abin da mutum yake da shi ya kawo a ciyar da talakawa. Don haka wannan ciyarwa jama'a nau'i ne daban-daban. Akwai ciyarwa wadda mutum zai yi akan matan shi, kamar da hadisai suka zo, ciyarwar mutum akan iyalin shi ita ma sadaka ce kuma wajibi ne na mutum. Akwai ciyarwa ta makusantan mutum, ‘yan uwa, ‘yan uwanka na jini waɗanda suke kusa gare ka, akwai ciyarwa da za ka yi musu, za mu ga hukuncinta. Akwai kuma ciyarwa na dukiyar da ka mallaka. Wannan dukiyar yana iya ɗaukar a bayi waɗanda kake da su, wajibi ne ka ciyar da su. Akwai waɗanda abin nan dabbobin da suke ƙarƙashinka, mun gane ko, duk dabbobin da kake kiwo wajibi ne ka ciyar da su. In ba ka iyawa, kada ka yi kiwon cin amana irin yadda wasu suke yi, sai ga da dabbobi an sake su su je su yaki halal yaki haram, su ga abin nan garin wannan su canye, su tafi gonan wannan su canye. In ba ka iya kiwo, ka sauƙaƙa musu, ka je ka sayar ka mai da kuɗinka, ba dole sai ka yi kiwo ba. Mun gane ko jama'a ko? Don haka ita ciyarwa wadda take wajibi shine ciyarwar mutum akan 'ya'yan shi, akan me? 'Ya'yan shi wanda ba su kai ma'isar waɗa ba. To wajibi ne ka ciyar da su, saboda kyauta ce wadda Allah ya baka, kuma kana cikin sanadin wanda ya zo da su a nan duniya. Don haka ciyar da su da za ka yi musu wajibi ce, duk da cewa matsayin sadaka take. Haka abin nan usul shine iyayen mutum da mahaifiyar shi da mahaifin shi da abin nan nasu iyayensu, kakan mutum kenan. Kun gane? Amma su iyaye da sharaɗin ba su da dukiya, ba su iya ci da kansu. Don haka in iyayen mutum suna da abin da za su, suna da dukiya, ciyar da su ba wajibi ba ne, sai dai kyautatawa ce. Kun gane ko? Amma ita mata fa wajibi ne, wadda za mu gani idan ma mutum ko matar shi ita tafi kowa kuɗi duniya, wajibi ne, wajibin shi ne ya ciyar da ita.
In ma bai iya ci da ta, to nan za a ba ta zaɓi a kan abin da majority malamai suka tafi. Za a ba ta zaɓi: za ki iya zama da shi? A zan iya, ko a'a, ba zan iya ba. In za ta iya zama da shi, shi kenan, ya halatta mace ta ɗan ɗauke wani hakkinta. To amma haƙoƙi da ake gaya ma mutum, musamman wajen ɗaura mutum aure da mace, ci da shayarwa da karantarsuwa addini da biyan buƙata. In guda ya faɗi ɗaya daga cikinsu, to ya halatta a raba aure. Kun gane ko jama'a ko? Haka su ma 'yan uwanka na jini, su ma waɗanda suka fi hakki ka ciyar da su in ba su da, su ma sharaɗin in ba su da, su ne wanda akwai gado tsakaninku. Waɗanda akwai gado tsakaninku sun fi hakki, tsananin hakki fiye da wanda babu gado tsakaninku. Mun gane? Wanda a cikin wanda akwai gado, masu gado duka mutum nawa ne? Eh? Maza 15, mata 10, 27. Sai dai mun san ba lokaci guda suke gado ba. Uba, uban uba shine kaka, ɗa, ɗan ɗa, kun ji maza guda huɗu ko? Ehen. Ɗan uwan mutum, kawun mutum, kun gane ko? Duk wa'annan, to duka in ka ƙirga su da usul ɗinsu da furu zai baka 15. Su ma mata, uwa, mata da sauransu. Kun gane ko? Duka suna cikin masu gado. Sai dai wasu mun sani suna kare wasu, suna blocking ɗin wasu. To almuhim, waɗanda suke gadon mutum sun fi hakki fiye da wanda ba su gadon mutum. Kun gane jama'a? Kuma wannan shine tsari na musulunci. A tsari na musulunci, in Allah ya baka dukiya, to ba kai kaɗai ya ba ba, kai inuwa ce, kai matsayin sila ne na isar da dukiya zuwa ga wani. Yana yawa kai ɗin nan da Allah ya ba dukiya, arzikin wani ne kake ci. Shi dukiyan nan bai iya protecting ɗinta, bai iya managing ɗinta. Sai Allah ya sanya dukiyan ya sa ka mai gado, mai gadi, kamar da yaren zamani ke cewa mai gadi da manaja na wannan dukiyar. Kana yan mashi kaɗan kaɗan daidai buƙata, kai ma kana ci cikin arzikin shi. Kun gane? To don haka baka san wanda kake cin arzikin shi ba. Yana yiwa taka ce ɗin, yana yiwa kuma arzikin wani ne. To don haka dai, ko arzikinka ne naka ko arzikin wani ne Allah ya baka kana tsare mashi, ka kyautata, ka ba da, kada ka riƙe, kada ka yi irin na zamani na Turawa, wa iyaka iya da kanka, daga kai sai immediate family ɗinka, ‘ya'yanka guda huɗu sai ka riƙe. Kun gane ko? A'a, musulunci bai lallai waɗanda suke da wajibi su ne ‘ya'yanka da matarka da kai kanka. Wa'annan mun ji wannan guda uku, su kan ba tare da wani exception ba. Kai karan kanka ka ciyar da kanka wajibi ne, matarka wajibi ne, ‘ya'yanka wajibi ne. Mun ji wannan nau'i guda uku, su ne ba wani makawa, ko kana da ko baka da, sai ka ciyar da su. Amma mi Allah ya ce? Liyunfiqa zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Daidai gwargwado. To sai waɗanda su kuma ba wajibi ba ne, sharaɗi, sorry, cikin waɗanda suke wajibi har yanzu bawanka da dabbobinka. Waɗanda su kuma wajibi ne amma da sharaɗi. Me sharaɗi? Ba su da. Su ne mahaifiya da mahaifi, mun gane ko? Su ne mahi abin nan hakki. Sai kuma masu bi musu, su kuma 'yan uwa, ko su da sharaɗi, amma sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko su zama ba su da. Sharaɗi na biyu ya zama akwai priority. Yau first cousin ɗinka da second cousin ɗinka, first cousin ya fi hakki gare ka da second cousin ɗinka. In yanzu kana da sadaka da zaka ba da first cousin da second cousin, kowannen su talaka ne, To wanda ya fi cincinta ka ba first cousin ɗinka ya fi cincinta. Kun gane ko? Mun fahimci wannan? To don haka waɗannan haƙoƙi ne wanda suke akan mutum akan ciyarwa. To haka yau kafin mu shiga magana hadisi, ya za a ciyarwa ɗin nan? Allah Maɗaukakin sarki ya ce bil ma'ruf, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Da mata da duk wanda Allah ya aza maka ciyar da shi ya zama da al'ada. Al ma'ruf ay bil urfi, wa amr bil urfi ya zo cikin suratul Araf wannan lafazin ko? Al ma'ruf nan ga al'ada ya kamata ka ciyar da yaranka ba tare da almubazzaranci ba, ba tare da ƙwabro ba. Ƙwabro shine ka matse musu. Ga al'ada wannan shine moderate, kuma musulunci dama yana tsakankani, wasat. Ga al'ada wannan matar da ka auro, ya al'adar gidansu yake? Mun gane ko? Kada ka je ka aure 'yar sarki. Mun gane ko? In ba ka iya ɗaukar ɗaya sarki bai kamata ka auro ta ba. Mun gane ko? Saboda ga abin da take ci gidansu, ga abin da take ci gidansu. Amma in ta ce ta yafe, su kullum za su ci abinci kala daban-daban. Mun gane ko? Za su ci abinci kala daban-daban. Ta ce yanzu ita dai ta yarda kawai ta riƙa cin ɗan wake gidanka, shikenan. Kun gane ko? Iyayenta sun ce ba su yarda ba, ita take da wannan hakki. To amma kowa bil urf da ma'arufi. Amma yanzu sai ka gani abin ya zama upside down. Mace tana iya haƙurin talauci a gidansu, amma ba ta iya haƙurin talauci a gidan miji. Wannan rashin adalci ne. Wannan bawan Allah da kike son ki wahalsuwa, ɗan wata ne, yayan wata ne, ƙanin wata ne, uban wata ne, ko ba haka ba? Da yawa za ka ga mata yadda suke son su wahal da wani, muna ji ko? Suke son su wahal da wasu, to su ƴan uwansu da suke su ma matan da suke ba su yadda. Yanzu mace ba ta yadda mijin wanta, matan wanta ta wahalshe shi. Yanzu haka sun zo, wallahi ba mu yadda. Amma ita ta yadda ta wahal da wan wata. Kun ga wannan rashin adalci ne. Don haka yadda baki son a wahal da yayanki, ke ma kake wahal da yayan wata. Yadda baki son wata mata ta zo ta wahal da ubanki, ke ma kake wahal da uban wani, uban wata. Mun fahimci wannan? Don haka bil urf za a yi gwargwado na al'ada. Don haka idan mace ta zo ta kawo ƙara na cewa bai ciyar da ita, za a duba ga al'ada, moderate na wannan al'ada ya suke cin abinci. Ke yanzu da ke hito irin a arewanmu northwest, ke tsaye ga abinci ɗaya sai an yi miki abinci kala-kala a lokaci guda, sai an yi abinci uku huɗu, sai mu ce ba 'yan Maiduguri kike ba. In yanzu 'yan Maiduguri ce ta ce sai an yi abinci kala uku, it's normal. Amma ke abin da ki saba ci gidan abin nan ga al'ada ko abinci guda ake yi, tuwo da miyar kuka, inda samu a sa nama. Amma yanzu ki ce sai an sa burabisko, sai an sa wani buski can, sai an sami kaga kika ba al'ada ku bace. Kun gane jama'a ko? Shine bil urfi, ga al'ada, sai a duba al'ada ko me ta ci. Don haka kun ga wannan yana cikin abubuwan da musulunci yake identifying ɗin al'ada. Al'ada ita ke determining. Kun gane ko jama'a? Musulunci yana tafiya da al'ada ƙwarin gaske fa. Abubuwan da musulunci ya yi shiru a kan identifying ɗinsu, al'ada za su zo ta fassara muna. Don haka sai a duba. Kai Balaraba ce ka auro. Mun gane ko? Ta zo ta ce ba ta cin tuwo, ba ta cin ɗumame. Kai kuma babban babu irin daɗi da safe a samu ɗumame. Muna ji ko? A samu ɗumame. Ko ba malam Bahaushe ya samu ɗumame ba, yanzu har ɗumame ake saidawa. Kun gane ko? To.
To ita kuma ɗumame walaƙanci ne gare ta. Ta kai ce ba ta cin ɗumame, ana iya raba aure akan ɗumamen nan. Amma yanzu ɗiyar ko ɗiyar sarkin musulmi ce ana raba aure akan ɗumame? A ƙila ko shi yana ci. Ko misali ne ni ba da. Kun gane ko? To don haka dai wannan za a duba al'ada ta wanda kake abin nan da yake da suna kuke ciyarwa. To don haka wannan taƙaice insha Allah wasu hukunce-hukunce za su zo cikin hadisan da za mu karanta. Sai mu duba hadisi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Aisha radiyallahu anha qalat dakhalat Hindu bintu Utba ibn bintu Utba imra'atu Abi Sufyan ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna Aba Sufyan rajulun shahih la yu'tini min an-nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmihi fahal alayya fi dhalika min junah faqala khudhi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki muttafaqun alayh. Wannan hadisi wanda sayyidatina Ummul mu'minina Aisha ta rawaito daga ta faɗi abin da ya faru lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tana nan aka yi wannan. Allah ya dada ita da ita da mahaifinta. Take cewa Hindu mata Utuba, sorry, Hindu diyar Utuba mata Abu Sufyan, sarkin Makka a wancan lokaci. Abu Sufyan fa babban mutum ne, mai kuɗi ne. Kun gane ko jama'a? Su ne waɗanda suke yin ayari da Sham da Syria, ne Sham ɗin da Yemen, a ta ɗauko kaya. To matar shi Hind ta shigo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Abu Sufyan fa mutum ne mai tsananin mako, shahe. Kun gane ko? Shahe malamai suka ce ya ma hiba khil. Shahe wani lokaci hakan shi yana ƙwaruwa. Kun san akwai wanda yake dan mako, shi yana ci ma ran shi amma bai iya ba kowa, shi maƙwado ne, dan mako ne. To akwai shahe mai ƙwabru wanda shi kan shi ma bai ci, kan shi ma ƙeta ya kai mata, bai ci ma rai. To shi ne shahe. Kun gane? Wannan sai ya nuna maka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka daga wannan addini mutane ne kamar mu. Mun gane? Amma cikin wannan rayuwar nan zaman su mutane, Allah ya zaɓa ma annabi kuma mafifitan mutane ɗin. Duk da cewa akwai ɗabi'a ta ɗan adam a cikin su, amma dai sun fi mu. Sai ta faɗa mashi, kun ga ta mai shi muƙaddima don ta san annabi ya san kowaye mijinta. La yu'tini minan nafaqati ma yakfini, abin da yake bani na ciyarwa bai isa ta. Ni karan kaina bai isa ta, ballantana ma yarana da na haifa da shi duka. Wa yakfi baniya, sai abin da na ɗoka daga cikin dukiya te aka je aka dafa abinci aka yi buƙata bi gairi ilmihi, ba tare da sanin shi ba. Fa hal alayya fi zalika min juna ya rasulullah, akwai laifi ga wannan? To annabi sallallahu alaihi wasallam nan bai tambaye ta ba ko ya kira Abu Sufyan ya ce ya tabbata. Wala Allah malamai suka ce saboda already annabi ya san kowaye Abu Sufyan, kuma haka ne annabi duk ya san hali na sahabban shi ɗaya bayan ɗaya. Kun manta da matar da ta zo tana neman ta auri wani, annabi ya ce kakke auri Muawiya, kakke auri wani, wani dukan mata yake, ko Allah akalla bai zama gida, kullum cikin tafiya yake, mata kuma ba su son haka. Kun gane ko? Wani marowaci ne, don haka ke auri wani. Annabi ya san sahabban shi ɗaya bayan ɗaya, bai ce ma Abu Zar kana da rauni, kakka yadda mu in mutane suka kai mutum biyu ka zama shugabansu, mai rauni kake. Mun gane? Annabi ya san ma'adin na sahabban shi, don Don haka Abu Sufyan lalle ko ta yi wannan muƙaddima ko bata yi ba, Annabi ya san waye Abu Sufyan. Don haka bai buƙatar wani shaidu. Ya tace akwai laifi ga wannan. Annabi ya ce faƙala, sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce ki ɗauka daga cikin dukiya te, amma fa ba tare da almubazzaranci ba, abin daga al'ada yake isakki, ga al'ada yana isakki, sannan kuma isa 'ya'yanki. Mun ji wannan magana? Wannan hadisi akwai darussa da yawa a ciki. Darasi na farko, tashin farko, ashe ya halatta mace ta kai ƙarar mijinta ko koke akan mijinta ga wanda take ganin yana iya yin wani abu. Amma wanda bai iya yi mata wani abu, kawai min babil giba da a ci naman shi a more, bai halatta ba. Don haka Hindu bintu Utuba, mata Abu Sufyan, ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na shugaba akwai abin da zai yi. Balma tana neman fatawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bata fatawa, laifi ne ko ba laifi ba. Kun ga faɗa ma Annabi da sallallahu alaihi wasallam ta yi a nan ba baya cikin giba. Duk abin da maganar da aka yi saboda maslaha rajiha, to ya halatta. Ya halatta abin da da in ba shi ba ne za a kira shi giba. Wani muna neman halin wani, ina son in yi kasuwanci da wani, ya halin shaki? Suka ce kai, ba ƙaramin ɓarawo ba ne wallahi, aka ba shi kuɗinka. Da kai da ka tambaya da wanda ya faɗi halin shi, babu giba nan. Wane yana son ya auren ma wane ƴar shi, ka je ka tambaya ka ce kai kai kai, ai wangan ka bashi wani shine aure na 13, kakka bashi yakka. Giba ce? Ba giba ba ce. Amma in kana yi bismillah, ka fitar da me hakkin shi, ba giba ba ne. To don haka nan Hindu da ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta yi giban mijinta ba. Mun gane ko jama'a ko? Har wa yau a wannan sai nuna muna abinda malamai suka ce ma mas'alatu zafar. Mu kula da ita. Akwai waɗanda ba su fahimce ta ba, suna wannan ishu na fiƙihu suna ta shirme. Mas'alatu zafar mas'ala ce wadda malamai suka tattauna. Waton mutum ne akwai hakkinka a kan shi, ko ya ci hakkinka, ko ya yi maka ƙwace, ko kana bin shi bashi, ko akwai wani hakki. Kamar yanzu na mata, ba mun ce akwai hakkin ta ba akan mijinta, sai ka samu wani abu nashi, shin ya halatta ka riƙe, ka yi mashi zamiya, ka yi mashi abin me ake ce mashi, kamu? Ya halatta? Mun gane? Da yawa cikin malamai sun tafi akan cewa ya halatta ka yi ka riƙe abin mutum. Kana bin mutum bashi, kaga lalle bashin nan bai fita, sai yanzu wani ya ce da Allah ga kayan, ga kuɗin wani ka aje mai dan ni zan yi tafiya kuma bai nan. Sai ce alhamdulillah. Ka buga waya ka ce mashi wani ya kawo maka kuɗi. Ya ce to shikenan, ina nan tafiya, an jima in karɓa. Ce sai ka zo. Ko kuma a'a, ai yanzu dai saura nawa da cikin kuɗi na, ko kuma dai zo ka anshi saura, ni zan cire nawa. Mun gane ko? Da yawa malamai sun tafi akan cewa ya halatta wannan, yayin da wasu malamai suka tafi akan cewa bai halatta ba. Saboda me? Saboda ishu na ɗan adam shi bai tsaya ma hakkin shi. In yanzu aka buɗe wannan ƙofa, to zalunci zai shiga. Saboda wani a ƙila ma bashin nan da aka yi magana wata 3 aka yi magana, yanzu an yi wata ɗaya gaba ya jira, sai cira kuɗi sun shigo, da wasu abubuwa issues da za su zo. Wanda in aka buɗe wannan ƙofa ita ce ta wannan mas'alatu zafar, wasu ne suka shiga suka halatta cin kuɗin gwamnati. Ko kusan haka ba? Ko yanzu cikin malamanmu na zamani akwai masu fatawa akan cewa sata kuɗin gwamnati ya yi, amma ka saisaita. Ba yanzu dai kai a matsayinka na chief ba, gwamnati tana baka 200,000, Mama Ali, gwamnati a matsayin shi na chief, to 200 ba a bashi in dai kana ministry. To sai ya ce to 200,000 ɗin nan yanzu shekara abin nan 150,000 nan da take baka, yau shekara ka 15 ko 20 kana gwamnati aiki, kana da mata biyu, kana da 'ya'ya takwas. Mama Ali, ba da kai yake ba, misali ne, kun gane? Kun gane? 'Ya'ya takwas, to 150,000 na ko ina ba su kai ka. Don haka kai dai a budget ɗinka ina ganin aƙalla 500,000 ka isar ka. Don haka sai ka samu hanya ta abin nan cika ta complementing ɗin wannan. Yanzu cikin 150 aka baka 500,000, saurana duk wata ka samu hanya da za ka fitar da 350,000. Mu tafi ma ya halatta tsakani da Allah, wani ɗan adam nawa ne zai iya tsaya ma wannan adalci, ya tsaya ƙyar da ƙyar 350,000? In wasu miliyan guda sun ka zo ya ce ya sai dai wani wata. Eh, da innal insana khuliqa halu'a, haka yake. To don haka tsakani da Allah, hujjoji wanda suka tafi akan cewa mas'alatu zafar bata halatta ba sai ga wanda haƙiƙani hakkinka yana akan shi kuma ba da son ka hakkinka ya laƙe ba. Matsala ta gwamnati, kana da dama gaskiya, kamar da na gani leta jiya, kai ne ka aiko min leta ko ta wani malamin firamare ne a Imo ne ko a ina? Eh, Enugu. Ya rubuta ma gwamnati leta cewa shi ya bi aiki na don yanzu shekara ce kaza yana aiki kuma ba kuɗin na ba su isa ana biyan shi ko 45,000 ya aji zai ta ya samu sana'a. To haka ya kamata ka yi. Ba wai ka ce kuɗin nan ba su isa ka ba za ka kwaso kuɗin gwamnati sai ka azurta kanka. In kowa ya ce ai haka, ya abu zai yi? In ba ka iya aikin nan, ka bar aikin nan ka tafi ka samu wani. Kun gane ko? Wannan shine salama. Saboda hakkin nan a yana yiwa kai da kake son ka abin nan idan ka ɗauki kuɗin na farko, kamar da muka ce ba ka iya tsayawa inda ya kamata. Kamar mutum ne za a ce yanzu ana yanzu lokacin da an kai farashin 80 something ne ko na Buhari. Kun gani ko? Lokacin da ana yi ba zalunci ya shigo ciki ba na talakawan makansu. Eh, sannan yanzu kai kana ganin yanzu irin ko irin waso su dai aka zo a yi ko aka zo za a ba da palliative, ya kake gani ake raba shi? To balle wanda mutum yana da access to kuɗin gwamnati. Don haka idan kana da access to kuɗin gwamnati, kun gane, to bai halatta ka me ba ka ɗauki kuɗin gwamnati ka yi zafara. Amma wanda baka da hakki shi kuma wanda ba kamar gwamnati ba, kamar bashi ne kake bin mutum, bayan ka shiga ya ɗauki kayanka, kan ka ce ma ai wannan turun bashi ne, to shi ya halatta ka mai wannan zamiya. Saboda ba kai ka kai kanka ba, kuma yanzu baka iya fitar da hakkinka, baka da yanci. Kun gane? Mun gane bambancin kana bin mutum bashi ya ƙi biyan ka da gwamnati ko? Gwamnati ba bashi kake bin, a raɗin kanka ne kake mata aiki. In yau baka so zaka rubuta mata bani buƙata aiki da ke, ba ta riƙe maka hannuwanka ba, kana iya tafiyar ka. Don haka kwasa kuɗin gwamnati bai halatta ba. Waɗannan wanda suke ba mutane fatawa cewa ya halatta a kwashi kuɗi ka kwasa daidai bil ma'ruf ba su fahimci wannan matsala ba, su karanta ta daidai ba. Eh, kun gane ko? Ko a abin nan kawai dai ana son a burge wasu, amma bai halatta ba. Ka je ka kama wata sana'a, ka je ka abin nan, sai Allah ya buɗa maka hanya. Amma da iyamurai ya haka ma, ko kuma in ce Kirista ma ya haka, ya gane cewa Allah na azurtawa, to balle kai da kake da addini. Har wa yau a cikin wannan hadisi muna iya fahimtar cewa wajibi ne ciyarwa akan mace da 'ya'yan shi, saboda in ba wajibi ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bata damar ya ce ki ɗibi abin da ya kamata da alkhairi. Wato kamar dukiyar shi su ma suna da haƙƙi a kanta. Kun gane? Su ma suna da me? Haƙƙi a kanta. Bal ma 'ya'yan shi sun fi kowa haƙƙi.
Kun san 'ya'yan mutum sun fi ma including baban shi haƙƙi akan dukiyar shi. Yanzu idan aka zo asibci, za a yi asibci, in ɗanka na nan ya fi mahaifinka haƙƙi. Shi zai yi asibci, zai ce kai kaka ɗauki naka, ke kaka mai ciki ɗauki naki, abin da ya saura a ba mu. Ai su 'ya'ya haka suke yi. Wanda yake da iko mahi ƙarfi shine 'ya'ya, sannan a koma gehen iyaye. Mun gane? Sannan a faɗo hawashi reshi. Hawashi su ne 'yan uwanka. Ai su 'yan uwanka sai babu masu gado, ko babu wa'annan, ba iyaye, babu abin da, sannan su yi kusa. Don haka wannan sai ya nuna muna a wajibi ne. Haka wai muna iya fahimta ciyarwa ana ƙaddara ta, ana ƙiyasin ɗinta da halin shi miji da halin ita kuma mata. Allah ya ce liyunfiqa zu sa'atin min sa'ati. Wanda yake da arziki ya ciyar, kakkawa iyalinka mako. Kada ya kamata gidanka a ce an larwanta, ana iya shan shayi da madara da kwai da biredi da doya da mi da sauransu da fefe soup, amma kai kullum ba wannan za a yi ba, kwaɗo ake. Baka gode ma Allah ba. Kai zama kai kuma albashinka 18,000 ne minimum wage, ka ce lalle sai an ci wancan abin da ake gidan wani. Allah ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya takaita arzikin shi, talaka ne, ya ciyar abin da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Mun gani? Sai ya ji Allahu ba da usrin yusra. Allah zai buɗa maka, ya yalwata maka. Wasan da ƙyar da wahala suke iya cin abinci, yanzu Allah ya buɗa musu. To don haka su ma mata ya kamata su fahimci wannan karatun, su yi haƙuri da mazansu. Ba komi za a ce sai an tada jijiyar wuya ba. In dai alal aƙalla ke samu abin da zaki ciki, haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tashi a gidan shi yana mai lafiya a jikin shi, sannan a ga kwanciyar hankali a gidan shi, muna ji ko? Sannan yana da abin da zai ci a wannan yini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai wannan sarki ne, kamar an tattara duniya gaba ɗaya an bashi. To don haka in akwai a ci yau a ci da daɗi, gobe a yi haƙuri. Kai ma kada ka yi ƙwabro, ka buɗa ma iyalinka, sai Allah ya buɗa maka. To kamar da muka ce har wa yau, ita ciyarwa ta danganta da al'ada. Kada ka ce ai ku iyayenku, kai namiji ka zo ka ce ma matarka, mu iyayenmu me suka ci? Dan wake suka ci da tubani da me da me. A'a, ai yanzu ba lokacin tubani ba ne, ba lokacin dan wake ba ne. A ci abincin zamani. Mun gane ko? A'a, kada ka ce wai abincin da, don haka ya danganta da zamani da lokaci da kuma halayya ta su ma me mutane. To yana ganin sai mu je hadisi na gaba ko? Wa an tariqil muharibi radiyallahu anhu qala qadimna al-madinata fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun 'ala al-minbari yakhutubu an-nasa wa yaqulu yadul mu'ti al-ulya al-ulya wabda biman ta'ul ummak wa abak wa ukhtak wa akhak thumma adnaka fa adnak. Wannan hadisi na Tariq al-Muharibi, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa mun zo Madina sai muka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaye akan mimbari yana khutuba, yana wa mutane khutuba. Cikin abin da Annabi ke faɗa akan khutuba yana cewa yadul mu'til al-ulya, hannun mai bayarwa shine sama a koda yaushe. Don haka once kana badawa a koda yaushe, physically da ma'anan, a koda yaushe hannunka yake sama. Saboda physically wanda zaka ba ba tara hannu zai yi ba ka miƙa mashi. Sannan kuma a koda yaushe kana da wani favour akan shi, shi wanda aka ba zai feeling ɗin wani duniya, kun gane kasi, kai kuma kana da izza. To don haka kai a In haka ne, ya ko da yaushe za ka yi ƙoƙari ka walakanta kanka, kullum kai a baka? Me yasa ba za ka je ka nemo ba? Kullum ka yadda da ƙasƙanci, kullum sai ka kama abin nan, Allah ba ku mu samu. Allah nan da ya ba su shi ma yana baka, kai ma ka ji. Lalle roƙo ba haramun ba ne in akwai dalilai na roƙo. To don haka cikin annabi, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, don haka kai mai badawa, kai ma nan an gaya maka a ko da yaushe sama kake, ba kai hasara ba. Bal ma kana da addu'an mala'ika wanda kullum zai ce, ya Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk mai ba da dukiyar shi yana ciyar da mutane, ya Allah kai mashi mamayi. Kullum annabi ce kullum sai wannan mala'ikun biyu sun sauka. Guda ya ce, ya Allah, duk mai badawa Allah kai mai compensating, sannan mai riƙewa ya Allah ka ƙara mashi hasara. Don haka wannan sai ya nuna kenan mai badawa ba hasara yake ba. Na farko dai yana ji da izza, sannan kuma yana tare da addu'an mala'iku. Sannan in zaka ciyar, annabi na ya gaya mana fiqhu na priority, how to prioritize. Annabi ya ce wabda bi man ta'ulu. Yanzu kana da first wanda ya fi cincinta akan ka shine wanda yake iyalinka, ala ya'ul, yake ƙarƙashinka. Don haka ashe wanda yake da first priority su ne matarka da 'ya'yanka. Kada yanzu matarka da 'ya'yanka ba su wadata ba, amma saboda son yabo kana kai waje, da a ce kai mai kyauta ne. Ka fara da abin nan wanda kake ɗaukan nauyi. A wannan hadisi, ruwaya ta wannan hadisi, shi wannan mutumin da ya zo ga ruwaya Abu Hurairah ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ya fi cincinta in kyautata ma ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Sai Annabi ya ce mai ummuk. Ya ce sannan ya ce ummuk. Ya ce wa? Ya ce ummuk. So nawa kenan? So uku. Ga na huɗu ya ce sannan summa abaka, sannan mahaifinka. Don haka wannan sai nuna muna mahaifiya ta fi cincinta ka kyautata mata fiye da uba. Kowane su yana da haƙƙi fa, amma in ana nufin first priority to uwa ce. Don haka in za a kai yanzu kana da kuɗin kai su biyu hajji, sorry, mutum guda hajji, uwa za ka fara da ita ko uban? Uwa za ka fara da ita. Amma wannan shi kuma sai ya zama akwai wani kuma dalili, ƙila uwar da sauranta, shi uwan shi ya yi nisa, sai ka kai shi don ba a san hali na yanayin rashin lafiya ba. Kun gane ko? To amma dai ka sani uwa ta fi cincinta. Kun gane? Sannan me? Sannan uba. Sannan nan ya ce ummuk, mahaifiyarka, wa abaka, sannan mahaifinka, sannan wa ukhtuka, sannan ƴar uwarka, wa akhaka, sannan ɗan uwanka. Kaga sai aka gabatar da ƴar uwa mace fiye da ɗan uwa, saboda ita mace mahiya ga al'adarta tana da rauni. Shi ɗan uwanka wanda kuke uwa guda uba guda yana iya tafiya ya nemo, ya yi dako, ya yi aiki, ita kuma tana da rauni. Don haka ‘'yar uwarka mace ta fi cancanta fiye da ɗan uwanka namiji. Sun ma'adanaka fa adanaka, sannan wanda yake ƙasa, haka haka sai layi ya bi. Wanda ya zamo mutum ya fi kusa gare ka, zamo ya fi haƙƙi gare ka ga wanda yake da nisa. Wannan hadisi Imamu Nisa ya rawaito shi, kuma Ibn Hibban ya inganta shi, da Imamu Daraqutni, duka sun inganta wannan hadisi, ingantacce ne. To da haka kamar dai da muka ce, nan fiƙihu ne na sanin a priority, wa za ka fara, wa ya fi cincinta, sannan wa, sannan wa, sannan wa. Za mu iya ƙara hadisi ɗaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمملوك طعامه وكسوته ولا يكلف من العمل إلا ما يطيق. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar da Sayyidina Abu Hurairah, Allah ƙara mashi yarda, ya rawaito cewa Wanda bawa da aka mallaka, mun gane ko? To yana da cincinta na abincin shi da tufatarwar shi. Don haka hakkin bawa akan mai gidan shi ya ciyar da shi, ya tufatar da shi. Kun ga wannan an gama na game da 'yan uwa da mata, yanzu an komo ga bawa. Sannan in ka ciyar da shi, kada ka wuce gona da iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a kakka kallafa ma bawanka illa ma ya tsiki, sai abin da yake yawa. Ga wata riwaya ta hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku kallafa musu abin da zai rinjaye su. In kuma kuka ba su aiki wanda yake da wahala, ku taimaka musu. Don haka kada mutum bawanka ne kai ta wahal da shi. Yanzu bawa wanda fa bai da yanci, bai da wani iko, aka ce ka taimaka mashi, kada ka wahal da shi fiye da ƙarfin shi. To ina ga wanda ma'aikacinka ne, yana ƙarƙashinka a ofis ko yana ƙarƙashinka a gida? Ashe ya kamata ka kyautata mashi duk abin da za ka yi mashi, saboda kana ba shi albashi, kada ka tara mashi aikin da ya fi ƙarfin shi. In ma ya fi ƙarfin shi, ka je ka ɗauko wani wanda zai kama mashi. Ƙila mai wanki ne, a can da ku biyu ko uku kuke a gida, yanzu kun kai ku 20. Da yana iya wankin nan, to yanzu bai iya yi, sai ka ƙaro wani. Mai aiki ce, da ta guda ce kuke saboda gidan bai girma ba, yanzu gida ya girma, ka ƙaro mai aiki. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine adalci na musulunci. Kada ka ce, a to ai aiki yake, ma'aikaci yake, kamar bawa. A ba haka ba. Ko bawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan tausaya mai mashi. To, na ganin lokacin mu ya abin nan ko? Muna iya dakatawa a nan. Insha Allah idan muka dawo karatu na gaba sai mu ci gaba. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji ka ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yanzu sai ƙarin bayani da kuma tambaya. Malam, babu ƙarin bayani? Ta wa alaikum, na'am. Bismillah.
Makalla, kamar yadda Malam ya faɗa, magana ta nafaka tana da cikin abubuwa da yawa da za a tarar a kotunan, musamman kotun musulunci.
Na'am. Na'am.
Ba za mu yi zaton abin nan yana da yawa ba sai mutum ya je kotun musulunci, kotun alƙalai.
Eh. Na'am.
Za a ga an kawo ƙararraki, mata suna kawo mazansu ƙara akan wannan. To amma wani abin duba a karamakallah wanda zan so malam ya ɗan yi ƙarin bayani akai shi ne. Wani lokacin sai a ga mutum ya ba da 'yan kuɗi ba masu yawa ba a yi cefane. Shi kuma sai ya je waje ya shagali shi da abokan shi. Kuma wannan abu ne da yake faruwa musamman a arewa. Sai mutum ya ɗan ba da wani abu kawai ya ce a ganganta kawai a ci abinci. Shi kuma yana teburin mai shayi, yana bakin tukuban mai tsire, yana ina ne, yana ina ne, yana ci yana jin daɗi. Wannan kuma wani lokacin iyalan suka zo su samu labari, kuma yana kawo bambanci ƙwarai a gida.
So, to mun ji abin da Barista ya faɗa ko? Na akwai hadisi kafin hadisi uku da suke kafin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wannan, mutum ya tozarta wanda yake ciyarwa. Cikin tozartawa shine ka abin nan ka bashi abin da ba za ka ci ba, wanda kai ba shi kake ci ba. Idan muka duba hadisai suna abin nan cewa ka ciyar da su daga abin da kai kake ci. Mun gane? Iyalinka da 'ya'yanka kamata a ce alal aƙalla kuna level ɗaya. Kada kai wai kana sama, kai baka cin abin nan, baka cin kaza, amma su za su ci. Yes, of course, akwai wani lokaci da akwai abincin da za ka ci ba irin nasu ba ne saboda rashin lafiya. Kila kai kana da shuga, kana da hawan jini, sai a ce to abin nan, kada ka ci shinkafa, wannan normal shinkafa, kai ka je ka sayi basmati. Kuma kun san basmati ta fi daɗi.
A zatuna dai, ko ba haka ba? To babu laifi kai a dafa maka basmati, su kuma a dafa musu wannan yar abin nan ba Hausa shinkafa yar gida. Kun gane? Saboda me? Ba wai don kafi su ba, a'a, saboda me? Saboda buƙata. Kun gane jama'a ko? Wannan shine dalilin da zai sa, amma duk abin da ka ci su ci, wannan shi ya kamata. In ma akwai tausayi, ƙanana wayanda suke son daɗi su ya kamata su yi cin wannan abin, shashayin nan da kwai da mi da sauransu, ba kai ba. Yes, kai ma kana buƙata, amma dai ƙanana sun yi buƙata, dan yanzu kai ba wani gina jiki kake buƙata, ko ba haka ba? Su ƙananan sun yi neman yanzu jikinsu ya abin da dan su yanzu suke tasowa, kai kuma eh. To don haka bai halatta ba. Za mu gani a ƙarƙashin wancan hadisi. Mala ya ce idan ka je kotuttuka na alƙali mai rawani za ka gani cases da yawa, ciyarwa ta wata dako take ga daka take ta yi daka ta samu abin nan ta ci da iyali. Kai kan irin abubuwa musamman a mutane mu sai ga abin ba daɗi, kuma yana cikin abubuwan da ke kawo matsala kayan da Allah. A mutum mace guda ma ya ƙarasa da ita, sai ga mutum ya tafi ya yi auraraki, sai ya ga wani fa ɗan aikin shi, income ɗin shi ɗan kaɗan, amma mata uku gare shi. Yan an tambaya ya ce wai annabi ya ce ka abi wa ce ma ba hadisi ne ingantacce ba, wai arziki yana abin nan, wani ya zo annabi ya ce mai ka ƙara aure, na wannan inganta, ya dawo bai samu arziki ya ce ka ƙara aure. Haba, don haka inganta ba. Ya kamata mutum ya yi daidai abin nan. In baka da, ba ma wai ka ƙara aure ba, in ma baka da bai halatta ma ka yi auren. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kuma ashar shabab, duk wani man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj, duk wanda yake da iko ne aure ya aure. Kuma la yastati, wanda bai da, fa alaihi bisawm fa inna lahu wuja, sai ya azumi ya haƙuri har Allah ya azzakta shi. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Nisa. Sai mutum ya yi haƙuri har Allah ya azzakta shi. Amma bai yiwuwa ka zo ka kama ka kawo dalilin kawo mutane a duniya ya zama kuma kai ne dalilin azabtar da su. Shine yasa ka gani yanzu musamman arewan mu ga almajirai nan, sunan almajirai, mutum ƙoƙarin ɗaya kai production ɗin yara a kawo ya zube su, wani ma ya saki uwarsu ya abin nan, sai su yaran sai ya kwaso su ya kawo ma malami, sai a riƙa karantar da su, sai ya koma sabon aure ya sake sabon zubi. Ko wani yaro da aka hira da su, babansu shi malamin ma bai san inda uban yake, tun sadda uban ya zo ya zube mashi yaran bai sake jin labarin shi ba. Haka su ne suke zuwa suna bara, suna mi, suna zuwa gidan karuwai, suna wankin underwears na karuwai, suna zuwa gidan giya. Su almajiran da za gani da yawansu suna, wasu in sun zo daga ƙauye wala ba su san giya ba, sai su kurɓe ta, sai su ɗauka kwalba ce, ruwan kwalba ne. To daga nan ba hankali ba almajiri ya fara da giya. Gane wannan ba wai almaga bace nika gaya muku. Ni almajiri wanda sun kai shan giya a gidan giya shi ya gaya min. Kun gane abin da nika nufi? Saboda gidan giya suke zuwa abin da duk abin da a ci abinci su je su suɗe, a kurɓa abin da ta yi saura su shanyi. Tunda nan wani ya sha Coke, wani ya sha Golda, wani ya sha wani iri. Kun gane ko? To don haka lallai kuma yanzu wannan abin da ake magana shine wasu har yanzu wai ana magana wai almajiranci. Waye ce in baka iya abin nan wajibi ne na uba, ba wajibi ne na malami ba. Haka wannan commission da gwamnati ta yi abin nan, ta yi creating na almajiri commission, lallai muna fatar a bata dama da ƙarfi na enforcement, wanda sai an samu haɗin kan malamanmu na dukkan ɓangarori, na lallai iyaye su san hakkinsu. Wani ƙila har akwai ƙarfi, akwai Clause na cewa in mutum bai riƙe yaren shi ba, ana iya ma ƙara wanda zai iya kai ana ma iya rufe shi. Shin yanzu ƙasashe da suka himu talauci yanzu irin ya shike da suna irin Sudan, suna almajirancin nan? Ba su yi. Kuma almajiranci daban, karatu daban. Sannan shin mu tafi ko lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an kai almajirancin nan fa, in zamani ya zo means ne wanda ana iya canza shi. Ni na rubutu da yawa akan wannan. A can da tsari na almajiranci, yara su yi hijira daga ƙauye zuwa birni tare da malaminsu, tsari ne salo da aka ɗauka uslubi wanda da babu shi lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan shekaru aka same shi. To yanzu baya amfani wannan, sai a canza shi. Ko ba haka ba? Tunda ba ma lokacin ma'aiki an ka same shi, balle ma a kama kokowa cewa sunna ne ko wani abu. Kun gane ko? In ma kana iya cewa sai ka iya cewa bid'a ne ma. Ni ban ce bid'a ne ba. Na dai ɗauki salo ne na karantar da yara. To in ba ku iyawa sai a canza salo. Idan rawa ta canza, idan kiɗi ya canza, rawa ma sai ta canza. To ya kamata malamai a yi adalci akan wannan abin nan. Da yawa yara su kuma wallahi mafi yawa yaran da suke su almajiri a yanzu ba su samun karatu. Saboda suna wajen neman abinci. Babu karatun, sai ka tambaya yaro bai san komai ba. Su ne gidan abinci, kana gama cin abinci sun kwashe. Ku duba abin da faru a ina ne, ɗaya daga cikin state nan na North East, wani ɗan Fulani yana cin abinci, sun kai suna jiran ɗaya suka abin, yana tashi suka abin. Duka suka zo. Wai da sunan karatu ana walakantar da addini, wannan walakanci ne. Don haka ya kamata gaskiya a tsawata ma al'ada ce tamu ta Bahaushe, tumasanci da mi da sauransu, wanda aka yi ƙoƙari aka gwama da addini, wanda ba ta ba addini daban ta daban. Da yanda ya kamata mu gane cewa addini, ƙasashen na addinin haka suke yi. Saudiya kana iya cewa ai suna da arziki. To Sudan sun ƙaddamar da shari'a, ba haka suke yi ba. Mu mun sani. In aka yi hutu duk abin gansu muna shiga muna gani yadda ake tsari na karantarsuwa. Sun fi har da mai kaifi, sun fi karatu. Saboda ba almajirancin nan suke ba irin namu. Mun gane ku? Allah ya samu dace.
Malam, da suke cewa Ahlus Suffa suke cewa suna almajirai.
To ahalus suffa wai wanda wai almajirai ne. Sai mu tambaye su, almajiran nan gidan wa suke zuwa? Talakawa ne wanda suke zaune gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son ya kawo musu sadaka ya kawo musu. Mun gane ko? Ba su da means of abin nan abinci. Kuma suna nan, Sayyidina Abu Hurairah shine shugabansu. Ba zuwa suka yi gidajen mutane suna bara ba. Mun gane Ahlus suffa ba su bara, ba su roƙon kowa. Balma alfarma ce suka yi maka kai, in kana son ka kawo sai ka kawo. Ko yanzu su wannan waɗanda ke kan Ahlus suffa, su ƙasashen irin Sudan da Pakistan da Afghanistan, ba su zuwa gidan kowa. In ka tashi kana son taimakawa, ga makaranta ka zo ta addini ka, kun gane ko? Ka me? Ka kawo gudunmuwa. Haka ya kamata. Ka san inda za ka same su. Amma wai ba su tai suna ta abin ga birari akan titi ba. Ahlus suffa sai ka tambaye su, Ahlus suffa zuwa sun kai kasuwa tare suna biye da mai masa. Shago shago suna cewa ga masa. Sai su haɗa da kuma masu masa nan da almajiran tun na sun hara corruption fa. Dan da su ake shiryawa sai a sa maka, sai a ce ta nan zaka, sai ka ce a sa a ba su ta 200 ko ta 500. Sai a yi kamar abin sai a koma zubewa. Su suna suna kirgawa. Sai an gama wannan Masar. Kun gane ko jama'a? Wannan Masar insha Allah za a juya ta ya kai so 10. Kun gane ko? Sai an gama abin da aka samu su raba da su da mai masa, sai saura su canyi. Haka ake yi. Kun gane? Kaga yanzu da sunan karatu tun yanzu sun hara sun san yadda hanya yadda ake zamba. Kun gane ko? Dan ƴan masu ƴan kaɗan ce, amma insha Allah ana sai san ma mai tireda ita baka san iyaka ba. Kun gani? Hakkin wani a sai dan ma wani, a sai dan ma wani. Don haka Faɗi ɗaya ne suke. Ba wannan Ahlus sufa ƙara suka Ahlus sufa wannan. Allah sa to Allah bai na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, akwai tambaya da kuma haske da nake son yi.
Na'am.
Na farko, ma'amalan matsalan almajirai. Kaga magana ne na sociology da kuma jahilci. Ita hukuma a matsayinta na hukuma za ta yi aiki. Masu yawan aure, masu abusing polygamy, su ce annabi ya ce a yi kaza, a yi kaza, sai ka aure. Idan hukuma tana da hanyar da za ta bi ta hana su su yi wannan auren, ya cancanta, ya kamata hukuma ta yi wannan. Ga misali, a cikin 70s ko 80s ba a ce mata da 'ya'ya.
Na'am.
To nauyin 'ya'ya fa, kamar ci da matar ɗa. Vicarious liability ake kiran shi ko
Mm.
ko?
Eh, matar ɗan mutum.
Matar ɗa, ai kaga nauyi ne kan ɗa. Ko kuma taimaka ma mijin ɗiya, gara da ake yi in za a yi biki, a aika gida, gidan amarya, ko wanda yake yanzu har a al'ada, duk da addinance ban sani ba ya matsayin shi yake.
Na'am.
Ya kamata iyaye dole sai sun yi gara za su kai ɗiyarsu. Ai kaga ta nan kamar ciyar da ɗiya ne ita ma kanta mijinta. Nauyi ne da ya kamata mu ɗauka, kuma al'ada ce da ya kamata mu ci gaba da yaɗa ta ko mu tsaida ta. Tambaya ta.
To. Masha Allah, jazakallah khair. A maganar da labai game da irin social abubuwa, musamman wannan na aure da irin yadda al'adunmu suke na tauhidin Malam Bahaushe cewa Allah ke yi. Ya yi magana ta shin musulunci yana iya hana ma waɗanda ba su da ƙarfin yin aure su yi auren, sannan kuma irin matakin da Gandhi ta ɗauka ya dace da tsarin tafiya ta musulunci. Shi magana na farko ta cewa wanda irin yadda al'adunmu suke, mun riga mun yi magana, kuma bai dace da tsari na musulunci ba. Abinda musulunci ya ce, abin da nassoshinmu na shari'a suka ce, in baka da ƙarfin, mun gane ko, baka da ƙarfin yin aure, mutum ya yi haƙuri har Allah ya azurta shi. Muna ji ko? Sai magana ta hanawa. Lalle shi tsari na addini, in akwai gwamnati akwai policies, nan ne issue na policy zai shigo. Shi a hikima, a ƙwarewa ta mulki da Allah ya ba shugaba, akwai abubuwan da a can da ba a sa ma tunƙa hanci ba. Shi shugaba da 'yan majalisar shi su ne za su zo su tattauna wace hanya ya kamata mu yi tackling ɗin wannan issue ɗin. A can da ba a sa matunƙa hanci ba, amma yanzu saboda mutane sun yi abusing ɗin wannan, ya kamata mu sa matunƙa hanci. Mun gane ko jama'a? Ai cikin abubuwan da ake dubawa, shin wannan mata akwai kuf'i, wanda a mazhaban Malikiya ma Imam Malik ya bata muhimmanci ƙwarai. Matsalar kuf'i ɗin nan, compatibility na matar, kana iya ci da ta, nauyin da ka ɗauko ba za ta durƙusar da kai ba, status ɗinku, social status ɗinku ɗaya, ai shine kuf'i, ko ba haka ba? To kaga ashe akwai shiga musulunci. Abin da ya saura shine a assala shi, a sa shi cikin policy wanda a can da babu, wanda ko a shari'ar musulunci, lokacin da an kaddamar da shari'ar musulunci, abubuwan da aka zo aka yi, aka yi kodin, aka sa penal code, ba hadan babu shi a musulunci ba. A'a, yanzu an zo an tantance wanda ya kaza ga abin nan nashi, hukunci shi, wanda ya kaza ga hukunci, ba dan babu shi ba, amma a rubuce ba a kannana shi. Don haka ashe ko yanzu in akwai daula ta musulunci, shugaba yana da ƙarfin da zai sa lalle duk wanda bai da ikon yin aure kada ya ci amanar mutane, ya zo ya zama shi ma liability, zuri'a shi ta zama liability. Wannan Quite alright, ban zaton akwai wanda zai ce wannan kuskure ne. Za mu zo tambaya don haka ni ina ganin ma ya kamata akan wannan. Magana ta biyu ta tsarin su wa'ancan Hindus, addinin Hind, ba mu cewa ba mu arowa gare su, amma ahalul halli wal aqd, masu ilimi na addinin musu za su zauna su ga shin wannan salo da arnan nan suka ɗauko za mu iya yin shi, ya dace da usul na shari'a? In ya dace sai a ta yi, ba laifi ba ne ya aro. Akwai abubuwa da yawa cikin musulunci wanda aka aro. Mimbarin nan da kuka gani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi aro shi an kai daga wata al'ada. Mimbari dai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da alkyabba ta alkyabba, duk ba al'ada ce ba ta tasu. Aka aro kuma aka yi domesticating ɗin shi, aka yi islamizing ɗin shi, ya zama addini. Kun gane? Don haka babu laifi aro, amma kafin a aro it shouldn't contradict me musulunci. Sai a gani ya dace da abin nan tsari na musulunci da abin nan, in ya dace shi kenan. Kun gane ko? Ya dace abin nan sai a duba. Na akwai hanyoyi da yawa waɗanda ake dubawa. Sai magana ta ciyarwa. Shi ya kamata mutum ya ciyar da ɗiyar ɗan shi, abin nan matar ɗan shi? Yana cikin babin ɗanka in ma bai da arziki ka taimaka, amma ba wajibi ba ne. Muka ce sharaɗi biyu: baya da, kai kana da. Kun gane ko jama'a ko? To wannan sai ka abin nan, dan kai ma baka son ɗanka, duk da cewa ka fitar da shi, ya kai mashi aure, ya zamo kuma yana wahala. A je a dawo dai, ko ka ƙi ko ka so dole ranka ya ɓaci, ko ka ƙi ka so dole a ce ai ɗan wane ne. To don haka ashe in kana da ka abin nan, amma fa ba wajibinka ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Shi ma ya je ya ta samu. Kuma wannan duk da cewa ana ganin wani lokaci zai zama disadvantage. Da yawa experience ya tabbatar da gidajen da ba su koya ma 'ya'yansu su tashi da kansu ba, suke musu cefane, nama ma aika musu ake, kullum cefane ake, abinci suke kawo musu, ba su tsayuwa akan ƙafarsu. Sai ga mutum ya girma, ya yi gemu, ya yi abin nan, uban wanda ke ɗaukar nauyin ana haka ana haka, kawai rana guda ya zo ya faɗi, sai su shiga matsala. Da yawa irin waɗanda suke ɗauke ma 'ya'yansu komai, ba gata ba ce fa. Ka bari ya yi cefane, ka ba aika mashi nama gidan shi, ka bari ya sanya da zai samu nama ɗin nan, ka ba aika mashi kayan cefane, ba gata ba ne ya tashi. Amma inda ba kai za ka sai ga an yi mai cefane, iyaka dai shi dai kawai production yake yi, ya abin nan, ya sa mashi suna, ka yanka mashi rago. A'a, wannan ba tarbiyya ba ce. Ka bari ya samu, ka gwada mashi, kamar da masu karin magana suke cewa, ka koya ma tun yadda zai kama kifi, ba wai ka ba kullum ka ɗauko kifi ka bashi ba. Sa shi cikin sana'a, ka ce mai ga ribar ka, shi gano yadda aka samu riba ɗin nan. Kun gane ko? Ka koya mashi photo star, zai gano taro da sisi ne ake ganowa a ake samu, to sai ya gano yadda ake samu kuɗin nan. Magana ta ƙarshe ta za mu zo gari kamar da yake lokaci ya tafi. A gara, wannan garat al'ada ce. Kun gane? Amma a koda yaushe muna da ƙa'ida don ka faɗa, musulunci bai contradiction ɗin al'ada sai in al'adan nan ta ci karo da addini. In ta ci karo da addini, to nan ka addini shi zai prevailing. Don haka garan nan in ta zamo min babi kyautatawa, babu wahalsuwa, sai mu ce fa biha wa ni'ima. Amma in ya zama wahalsuwa ne har tana cikin abubuwan da za su iya kashe aure in ba a kawo gara ba, abubuwan da ke hana a yi aure, to kun ga yanzu kyautatawa ta zo ta yi me? Ta rufe abin da yake wajibi, sai mu ce to nan ta ci karo da addini. Amma min babu kyautatawa, tun ya aure abin nan al'ada dama aure in ka duba na abin nan cuɗanni in cuɗanye ka ne. Kai ka je ka yi gida, su kuma suna can suna fama da kayan ɗaki. Kuma ni tsakanin da Allah, ni To me, al'adar Bahaushe ta fi, in ba yanzu da aka saka wasu abubuwa ba, ta fi sauƙi da nature ta ɗan adam fiye da al'adar masu Larabawa kansu. Al'adar Larabawa, kai zaka je ka yi gida. In ka yi gida, ka yi kayan gida. Kun gane ko? Abinda ɗaya za ta zo shi da tuwafinta. To sai ka ganin ga sunan tuzurai da gwagware ga sunan. Amma wannan kai ka tafi dai ka yi providing gida ka kawo. Mun gane ko? Su kuma su kawo kayan ɗaki. Kuma in muka duba, ai lokacin Annabi haka aka yi. Waye kai kayan ɗakin Fatima? Annabi ya yi providing. Ba Aliyu ya ce ha iyaka dai ta zo haka nan ba. Don haka an cuɗanya ko? To amma mu tamu mun wuce gona da iri. Yanzu abin alfahari ake. Yanzu akwai wani ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasan mu, 'yar shi da aka yi kai kan ɗakin ta na jikkuna da takalmi. Kamar kana na wajen sai da wa'annan abin nan boutique, ana zuwa ana gwadowa, wai kuma ma wai ɗan siyasa ne fa, ba hannu ma ya samu kuɗin nan ba. Shekara 30 da suka wuce ko sisi bai da, billahi lazi bai da. Dan shi ne malam wanda to ban san in maganganu masu, amma dai wannan ƙauyanci ne. Aƙalla abin da zan ce ƙauyanci ne. Wallahi ban yi zaton ɗiyar Dangote ko ɗiyar BUA, ba su sun ka tashi cikin arziki ba, za a yi mata wannan ƙauyanci. A su sun tashi ba su san ba wani abu ne. In ka zo gidan za ka gani arzikin. Kun gane ma'ana? In ka zo za ka ga arzikin, amma ba wai a kama ta kashe zuciyar talakawa ba. Kowa ƙoƙarin yake ya samu way da zai shiga siyasa domin shi ma a wa shi haka nan. I'm sorry to cite this example. Kuma shugaban ƙasa, ku duba yadda an kai auren ɗan shi. Wanda shi ne wanda ya fi cancanta ya ba da misali. Jirgi nawa ya sauka a garin Kano? Ana kare, ana cikin wahala fa. iPhone, lokacin iPhone 12 ce ko tsoho kai zaka gaya mana iPhone wace iri ce? 13. Ana raba mutane, wanda a wancan lokacin wajen abin nan wajen 700,000 take. Haka ne? To me wannan amfani? Yayin kuma duk abin da kai, wallahi sai an zo an wuce wanda babu na. Ni ina ganin shugabanni da suna iya zama role model. Yanzu a ce ya shugaban ƙasa ana gama sallah aka ce za a ɗaura ɗiyar ne, babu wani ma abin ga chief of army, abin nan commander of armed forces zami, a'a, ɗiyan Muhammadu wani da wani, sai ma wani ya bin shi wai wani ne sunan is sound. Wallahi ya ba da, ya fi tasiri, ya fi ba da misali. Kai ɗan kwangila, kai darakta da ba ka kai ma shugaban ƙasa ba, zai zama maka misali. In shugaban ƙasa za a ɗora ma shi aure, ai ni haka. Kun gane ma'ana? Amma yanzu kai shugaban ƙasa ka yi, ka ba da misali ga ministocinka, su ma ministoci daraktocinsu. Da shugabanni suna yin wannan, wannan zai yi tasiri ƙwaran gaske. 'Yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa, Fatima, mutum biyu sun ka ɗauki kayanta an ka ta yi gidan abin nan, kuma kayan aiki ne fa, su ƙwarya, su kayan dai buƙata an ka kai mata. In so wallahi yan Annabi yana so zai raba invitation, in ma abin nan ce za a wa Fatima aure, wallahi duk wanda bai kawo babu ni, babu ni. Ai haka manya ke cewa ko? Amma Annabi bai haka ba. Wasu ma kila ba su san da auren ba. Haka ya kamata ya zama low profile. Ni gaskiya ina kira ga manyanmu su ba da misali, auren 'ya'yansu ya zama low profile. In sun kai wannan, to za su muzantar da wanda yanzu ya samu kuɗin. Kun gane muzantar suwa? Me muzantar suwa, jama'a? Ba Hausa Sokoto ba ce kawai ko? Malam Hassan, me nake nufi da muzantar suwa? Eh, muzantarwa. A ba tozartawa ba. Eh? Shi wanda zai in ka yi kamar yanzu babban kamar sa ɗinka ya zo, kai yanzu ka kashe kuɗi, ka gane ko? Sai mai gidanka sai ga ya zo ya Normal. Yanzu kamar zan baku misali na muzantarwa. Akwai wani lokaci da wani babban mutum, tsohon abin nan, ya zo, it's normal, ya sa kayan shi, kaftanin shi, it's normal. Su kuma wasu da suka zo, su suka zo neman taimako wajen shi abin nan.
Manya manya.
An ka zo an ka dake a daka dami dami dami. Kun gane ko? Shin mu da muka zo da wannan kayan za mu kun gane sai sun ya muzantar da su. Dan shi is normal. Kun gane ko? To shine muzantarwa. Da yanzu shugaban ƙasa da ministoci da wa za su yi irin wannan auren, za su muzantar da wanda bai kai ba, shi ma zai ce gobe bai sakewa. In ya ji kunya gobe bai sakewa. Kun gane ko? Ko mai gidanka ya zo ya ga kayi facama. Ba hana jama'a, ba hana wa mutum shi lagantar da abin ka ji daɗi na duniya. Yar ka kai mata abu mai daɗi da amma dai a yi moderate, kuma kada a karya zuciyar talaka. Wannan shi ya kamata. Don haka a wannan a taƙaice abin da nake cewa, malam, tambayar ka ita ce ta ƙarshe. Kaga har rana ta fito, mutane ku yi haƙuri. Sai mu taƙaita. Shine wannan akwai kyautatawa a ciki, amma once wahalsuwa da alfahari wanda shine yanzu ake, to shari'a za a haramta shi. Amma in babu wahalsuwa, wannan babu komai. Malam, a taƙaice ta abin nan naka.
Assalamu alaikum.
Dan tsaya da Allah malam.
Nace ministan Abuja shi ya nuna misali.
Okay, wanda ya wuce ko na yanzu?
Eh, wanda ya wuce.
Yeah, okay, ba.
Auren ƴarsa da auren ɗan ma ya sani.
Masha Allah. To malam ya ce ministan Abuja wanda ya wuce ya nuna misali auren ɗan shi da auren ƴar shi ba wanda ya sani. Ka zo ka yi?
Ƙwarai gaskiya haka ne.
Eh, wallahi kai kamata.
Shi yake raba har da abin sha da lemu da abin nan.
Kun gani? Haka ya kamata. Shi kenan sai ka gani abubuwa mutane su ma talakawa sun ɗoka daga nan. Kuma haka ake auren profile. Yanzu ha inda kake gane aure low profile ne ake yi. Sahabban annabi wallahi sai su yi aure annabi bai sani ba. Wani sahabi ya yi aure sai annabi ya ce a'a, na ga lalle ga abin. Ku duba fa dushin ƙwaryan Madina dun nawa ce, amma ya je ya yi aure annabi ma bai sani ba. Wannan to show you irin how level of abin nan low profile na auren. Annabi fa bai sani ba. Annabi ma da yake head bai sani ba, ya ce eh, annabi aure ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan ana son mutum ya zama an dan shi ne aure mai albarka. Duk waɗannan da kuka gani suna ta wa su aure haka, wallahi su wani kila ma da ƙyar an ka samu kuɗin sadaki na uwar yarinyar. Amma yanzu kuma an zo ana cewa zaɓe. Kuma auren ya yi albarka dan shi ne an ka aurar da ita fa. An samu albarka. Don haka annabi ya ce mafi albarka aure shine wanda ya zama low profile. Low profile aisarahunna ma'una. Ma'una. Wanda mafi sauƙin an sassabta. Don haka jama'a da Allah a sassabta ga harkar aure. Duniya ce. Kun gane ko? Kuma in wani abu gare ka, kuɗin nan da za a kashe a yi za a yi facama. So da yawa ake ba abin nan. Shi wanda an ka je an ka face mijin nan wala bai da kuɗin abin nan. Da kun ba su sun ja jari. To tambaya ta ƙarshe wannan.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum.
Allah ya kara maka ilimi da Ka yi magana kan
Muka amin. Magana da ya ta farko, Allah ya sa mu dace. A lalle idan ka je yanzu mahi yawan samari ka tambaye su, ina ji ko kowa za ka je in yanzu ka sami sunan wannan questionnaire sunan ta ko ka ba da kowa abin da yake son ya zama, mahi yawan su politician, politician, saboda suna ganin inda aka kwasa kuɗin banza. Kun gane ko? Ba wanda zai ce ma carpentry ko kuma abin nan. Kun gane? To wannan to show you that inda ake yanzu inda za a yi kuɗi da sauri. Kun gane? Allah ya sauka. Magana agreement tsakanin mace da abin nan. Lokacin da muka yi babin aure mun kawo wannan, in mace ta ɗauke wani part of nauyinta, wani haƙƙinta akan miji, ba wai kawai sharing na abin nan ba, ta ce ma ta yadda kwana kaza ta ɗauke mashi, kawai zai riƙa zuwa da safe. Kun gane ko? Da maraice ba sai ya zo wajen ta ba. Kun gane? Ko kuma ta zo gidan, ya zo gidanta, tana da gida. Kun ga hakkin shi ne ya bata kuɗin haya, ta ce ta yafe mashi. Ko tuwahin sallah na ɗauke maka. Duk wani abu in aka yi agreement ta ɗauke part of abin nan nata, kamar da muka gani Ga Sauda ce da tawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya halatta mace ta yafe wani hakkinta ga mijinta. Game da kace yanzu ta zo a ce to za a raba responsibility. To ban sani ba, amma mu matan Hausawa mu mahi yawa ba a haka. Ka yi creating lokaci gare su, ka yi sacrifice, ka ba su lokaci, lokacin da kai kamata ka dawo tun daga kan hanya kai waya a azamin shayi ko a abin nan tana can waje. Duk wannan sacrifice. To amma in ₦15 ta sa cikin ciwon sai ka biya shi. Sai ka biya wannan kuɗin. Muna ji ko? Bayan wannan in kire sai ka sai mata credit. Matan wanda ba Hausa ba sun yi more ma wannan. Su wannan is part of ma al'adarsu. Ƙila za ka ɗauke karatu. Amma yanzu in yanzu ta ɗauke maka karatu ko ina sai an jiya, maƙwabta sai an jiya. Ita ke sponsoring ɗin yara. A ke ki sponsoring yara, shi sacrifice da yawa ya kamata a ce kina gida ko yaushe available in ya zo ya same ki, amma kina can wata wajen aiki sai ƙarfe kaza kike dawa. Ke biki duba duk wannan favour da ya miki ba, amma ke kina duba abin da aka samu. Don haka ya halatta mace ce ga abin da za a yi. To balle ma yanzu ina ga matan yanzu in suna aiki ba ta ɗauko albashi ta ce maka gashi sai da kai.
Za ka ma sani ba malam.
Eh?
Za ka ma san
Ba za ma ka sani ba. Wala ba za ta yi haka nan ba, ta ce ma ga albashi. Wala ba za ta yi ba. Eh, kai dai dan alfarmar da zaka samu shine taranta ma ko shi sharaɗin kana biya. Wallahi in baka biya ba ta sake ranta ma. Kun gane ko? Allah ya sauka. Don haka ya halatta haka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.